Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya. Kashi na 20 na marubuciya Fadila Wan. Wajejen ƙarfe 3 na rana tana zaune a kan gadon ɗakinta sanye cikin wata jumpsuit mai kyan gaske. Sosai ta kyau duk da ba ta yi kwalliya ba, abin mamaki ni da nake kallon ta sai na ga ban taɓa ganin ta yi kyan da ta yi ba a yau, ko me yasa? Fuskar wayarta na ga ta ƙura mai idanuwa babu ko ƙiftawa yayin da zuciyarta take ta bugawa. Gaba ɗaya ta zama lost. Ni kuwa da sauri na matsa don in ga abin da take kallo da har ta shiga wannan yanayin. Mai karatu, ba wani abu ba ne illa hoton Sadiq, hotunan ɗaurin aure ne da aka baza a social media. Sanye yake cikin ɗinkin babbar riga irin wanda samarin zamani suke yayi na wani farin yadi mai bala'in kyau wanda ba sai an faɗa ba ya ja naira. Ya sha hular shi zanna bukar wacce ta yi bala'in dacewa da kalar fatar shi. Ga gashin fuskar shi kuwa ya sha gyara da ƙyalli. A taƙaice dai mai karatu, Sadiq daga sama har ƙasa ya yi 100%. A yau ɗin Hanifa sai ta ga ya fi kullum yin kyau. Allah ya sani kyan Sadiq yana masifar ruɗa Hanifa. Har yau ta kasa kwantarolin kanta duk lokacin da ta kalle shi. Wai kuma yanzu za su yi rayuwa a gida ɗaya ɗaki ɗaya. Na hoton da za ta buɗe kuwa Sadiq ɗin nan go tare da Yazid, Faisal da kuma Hafiz. Su kuma anko suka yi na sky blue yadi, su ma duk ɗinkin babbar riga suka sanya iri ɗaya. Sun yi kyau sosai da sosai. Dukkaninsu sun yi kyau amma kuma tabbas Sadiq ya fi su yin kyau nesa ba kusa ba. Ko da ma dai dan ya fi su kyan ne, amma kuma ai ko ba don haka ba. Ango dama a ko'ina yana fita daban. Ajiyar zuciya ta saki sannan na ji ta ce, "Yanzu kenan na zama matar shi." Muryar Fafa ta jiyo a bakin ƙofa yana faɗin, "Baby, buɗe ƙofa." Da sauri ta miƙe ta nufi ƙofa ta buɗe. Karo na farko da yawa Hanifa ta buɗe ƙofar ɗakinta. Ganin Fafa ta yi tsaye tare da Mami da kuma Anty Anisa suna kallon ta. "Me haka baby? Yau ɗaurin aurenki amma kuma baki shirya ba." Turo baki ta ce, "To Papa, wai ba na ce ni ba na son biki ba? To amma dai don albarkacin baƙin da suka zo ai ya kamata a ce kin shirya." Papa ya ce, "Please baby." Ya kalli Mami da Anty Anisa ya ce, "Ku shirya ta yanzun nan sannan ta fita ta je su gaisa da surukanta." Kafin Hanifa ta yi magana tuni ya juya abin shi yayin da su Mami suka shiga ɗakin ta riƙe da wani akwati trolley ɗan ƙarami. A kan dole kuwa Hanifa ta zauna, Anty Anisa ta fara mata make up. Na rantse ban taɓa ganin yarinya mai taurin kai ba irin ki Hanifa. Yau ce ranar bikinki kuma kin yi abin da kika ga dama. Wannan wace irin amarya ce? Babu ƙunshi babu make up a ranar ɗaurin aurenta. Ta kalli Mami wacce take ta fitar da kaya daga akwatin da suka shigo da shi. Ta ce, "Duk laifinki ne Mami, ai da ko maganin bacci kun ɗura mata a yi lallen. Idan ta farka sai mu gani za ta goge shi." Mami dai fashewa ta yi da dariya tana mamakin masifar da Anty Anisa take yi. Dama ita kanta tana nan a gidan kusan sati ɗaya kenan bata takura mata ba, sai ita da bata ɗauke ta a bakin komai ba ce za ta tilasta mata. Haka kawai tana zaman ta lafiya a ce ta janyo ma kanta kwasar wulaƙancin Hanifa. Hanifa ta yi turo baki take yi yayin da ta cika fam da takaici da ɓacin rai. "Sosai nake tausaya ma angon nan naki, don kuwa zai sha wahala da wannan hali na banza irin naki," Anty Anisa ta faɗa. "To idan ba zai iya ba sai ya sallamo ni tun da dama ba son auren nake ba," Hanifa ta faɗa kai tsaye.
Habawa yarinya, ba su isa ba, ba ki isa ba, ko zai sallame ki sai ya fanshi naira shi miliyan 1. Sannan banda shashanci irin naki, mai zai sa ki yi ma kanki mugun fata irin wannan? Kin san yadda ake ji kuwa idan aka saki mace? Ita dai mami tana ta sauraron su yayin da take murmushi sosai, ta gode ma Allah da zai raba ta da Hanifa ta huta da wulaƙancin da take yi mata, don ma an yi sa'a kwana 2 ta ɗan yi sanyi. Mami dai a zahiri ba wai ta tsana Hanifa ba ne, amma kuma ta wani ɓangaren ma tana son ta sosai. Lokacin da ta zo gidan ta yi ƙoƙarin janyo ta a jiki. Ta yi ƙoƙarin ta zama kamar mahaifiya a wajenta, amma sam Hanifa ta ƙi. Maimakon haka ma sai ta tsane ta. Ba ta rasa damar da za ta wulaƙanta ta a kullum. Mami ba ta da zaɓi illa ta nisanta kanta da wannan yarinya. Don idan kuwa ta biye ma Hanifa, to da yanzu an kore ta daga gida. A haka dai Anty Anisa tana ta tsokanar Hanifa har suka gama makeup ɗin. Ai kuwa ta yi kyau sosai kamar wata ƙwararriyar mai kwalliya haka ta yi mata kwalliyar. Mami ta dinga yabawa. Kai hatta ita kanta Hanifa ta yaba, tabbas kwalliyarta ya yi mata kyau. Wasu turarruka Anty Anisa ta fiddo ta dinga shafa mata a jiki, wanda nan da nan wani ƙamshi mai daɗin gaske ya cika ɗakin. Akwai turarruka da mayuka da yawa na haɗo miki su an zuba cikin kayanki, kar ki wasa da su don kuwa haɗi ne na musamman daga Marwa Sa'id. Akwai na wanka da na shafawa, kowanne yana da direction ɗin shi a jiki. Marwa Sa'id dai wata shahararriyar mai gyaran jiki ce a ƙasar Maroko. Sananna ce a duniya domin kuwa tana da kwastomomi daga ƙasashe daban-daban. Abun ma jan hankalin shi ne da zarar ta haɗa maka turarruka da mayuka, to fa shi kenan ta gama gyara ki tsaf duk sanda ta yi, kuma za ta rubuta yadda za ku yi amfani da su. Hanifa ta yi duk da ba ta son hidimar da ake yi mata sosai, tana jin daɗin ƙamshin turarurruka. Ina mai tabbatar miki da idan har kika kusanci angon naki sanye cikin waɗannan turarurrukan sosai za ki haukatar da shi. Ki tabbata kin yi amfani da su. Ta faɗa tare da kashe mata ido ɗaya, sannan ta ci gaba da faɗin, ina fatan kin gane me nake nufi. Hanifa wacce ta taɓa baki a ranta ta ce, na gaya mata, wa ya gaya mata ina buƙatar na ja hankalin shi, wa ma zai zauna da shi? Haka dai Anty Anisa ta ci gaba da yi ma Hanifa bayanai iri-iri na yadda za ta tafiyar da Sadiq wanda yake shiga ta kunne yake fita ta ɗaya kunnen. Mami ce ta ce, ga kayanki nan sai ki tashi ki sanya, surukanki suna jiranki. Wai har da matar gwamna suka zo, kin ga kuwa ba ko ba komai albarkacinki mun ganta, gashi ta biyo mu kuma har gida. Cike da mamaki Hanifa ta ce, what, matar gwamna kuma? Zaune suke a babban falon mami suna ta hira kamar waɗanda suka san juna tuntuni. Momi wato mahaifiyar su Yazid da kuma mahaifiyar su Faisal, sai Ammi da mahaifiyar Anan. Anti Jamila, Anti Fatima, Anti Hafsat, Nabiha matar Yazid da kuma matar gwamnan Kano da muƙarrabanta guda huɗu. Nana, Asma'u da nan ne kawai ban gani ba. Asali dai tun jiya suka iso garin Kano cikin jirgin su na musamman na marigayi mahaifin Sadiq, inda suka sauka a gidan gwamnan Kano wanda ya kasance aminin Dad wato mahaifin Faisal. Sannan ita kuma matar shi ta kasance aminiya ce a wajen mum. A yau ɗin sun zo gidan su Hanifa ne don a yi bikin da su, wanda kuma gobe za su ɗauki amaryarsu su wuce da ita Abuja. Asma'u dai da gangan ta ƙi zuwa don kuwa ita ba son auren take yi ba, ko da aka tashi tafiya sai cewa ta yi za ta tsaya tare da Nana don su tarbi amarya idan ta iso. Ita kuwa nan jikinta da yake a sanye ne ya sa ta kasa zuwa, ita ma ɗin sai kawai ta ce za ta tsaya tare da su Nana saboda shirye-shiryen tarbar Hanifa.
Masu sauraro, a yanzu haka da nake kallon waɗannan mutane babu abin da na gani sai dukiya shimfiɗe a jikinsu. Da ganin su ka san manyan mutane ne wanda suka fito daga cikin arziki. Yanayinsu zai tabbatar maka da lalle irin mutanen nan ne wanda aka haifo su cikin kuɗi ba 'yan taka haye ba. Abin da ya fi burge mutane shine duk da dai masu kuɗi ne su masu arziki, amma kuma ba su ɗau girman kai sun ɗora a kansu ba. Komai nasu ne, ba su da girman kai ko alama. Suna cikin hirarsu ne na jiyo guda yayin da na hango Mami da Anti Anisa riƙe da Hanifa wanda aka rufe mata fuska, sai sauran dangin mahaifiyarta biye da su. Gaba ɗaya hankulan kowa ya dawo kansu. Hanifa dai tana sanye cikin wani tsadadden yadi pink colour wanda yadin dai na musamman ne Anty Anisa ta ɗinko mata da shi daga ƙasar Morocco. Yadin na musamman ne nata ita kaɗai wanda ya kasance mai tsada. Ga kuma wasu kaya da suka sa. Sarƙa, ɗan kunne da na zinare ta sanya wanda kyauta ce ta musamman daga Papa. Da ganin su kuwa ka san sun ja kuɗi. Hanifa dai sai ƙyalli take tana baza ƙamshi ta ko'ina. Kai tsaye su Mami suka kai ta wajen surukan nata yayin da suka zaunar da ita a ƙasa. Mom ce ta sa hannu ta buɗe fuskar Hanifa yayin da aka fara rangaɗo guda daga kowane ɓangare na ɗakin. Masha Allah, na ji sun faɗa yayin da suke ta yaba kyanta. Matar gwamna ce ta ce, "Wannan kyakkyawar amarya haka, Allah ya sanya alkhairi ya kawo zuri'a ɗayyiba." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Su Momi dai ko dama sun ga hotunan Hanifa a social media wanda aka yi ta posting. Sun sani cewar kyakkyawa ce, amma a yanzu da suka ganta sai suka ga ba kyau. Sai suka ga ba kyau ba kawai, ta yi masifar haɗuwa, ga ɗan jikinta daidai daidai 'yar fitar da ita. Mom dai ta janyo ta ta yi ta zauna a cikinsu yayin da suka ci gaba da yaba kyanta suna ta mata addu'o'i ita da Sadiq. Ita dai Hanifa ba ta samu damar kallon su sosai ba, amma ta fahimci cewar dangin Sadiq manyan mutane ne kuma ta fahimci suna son mutane. Tabbas da ce tana son auren da ta yi sa surukatu, amma me halin da ake ciki duk wani wanda yake da Sadiq ba ta ƙaunar shi, don haka dukkaninsu ba ta son su. Banda don Papa ya tilasta mata, babu abin da zai sa ta fito. Jira kawai take yi a gama komai a kai ta gidan Sadiq ta karta mishi rashin mutuncin da ta shirya mishi, ya sallame ta ta dawo gida ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta saba. To masu saurare, ga dai aure an ɗaura, ga amarya kuma ana ta fama da ita, ba ta son ango kuma ba ta son dangin ango. Abin mamaki, Hanifa tana riƙe da wannan caki dai da aka bata wanda ta ce za ta haɗa da kuɗin sadakin da Sadiq ya biya ta mayar mishi kamar da gaske. Sadiq yana da plan ɗin shi, yana da tsarin shi, Hanifa ma tana da nata tsarin. To waye zai ci nasara ne a cikinsu? Kowa akwai gadar zaren da ya ƙulla. Zaune take a kan gadon ɗakin ta yayin da na ga wasu DVD plate da CD baje a kan gadonta tana ta shishshirya su. Ko da na yi zooming sai na ga duk plate ne na waƙoƙi da kuma na rawa, wani audio wani bidiyo. Ta ɗau lokaci mai tsawo tana shirya su sannan ta saka a cikin wata jaka. Ni kuwa na ce ina za ta je da su? Ba dai gidan auren nata ba. Hanifa dai ba ta da hankali. Wayarta ce ta ringing yayin da na ga ta lalubo ta da sauri ta dalilin ringtone ɗin Papa. Tana amsawa ya ce, "Baby, ki zo ki same ni a falo na yanzu." Kai tsaye ta ce, "To Papa."
Zaune yake a bisa wani sitar kujera falon Fafa yayin da suke ta hira kamar ba surukai ba. A yau bayan an gama yinin bikin dangin ango dai sun tafi, akan washe gari za su dawo su ɗauki amaryarsu. A daren yau ɗin ne Fafa ya gayyaci Sadiq a dalilin wata muhimmiyar magana da yake so ya yi mishi. Dama dai ko da Fafa bai gayyace shi ba zai zo ya yi mishi sallama. A wannan lokacin su Mami suna can suna hidima da baƙi duk da dai dangi ne. Hanifa ce ta shigo falon yayin da ta tsaya cak a dalilin ƙamshin turaren shi da ta ji. Zuciyarta ce take ta bugawa fiye da na kullum. Jikinta rawa yake yi wanda ta rasa dalili. Fafa wanda ya ɗago kai ya ganta ne ya ce, "Ya kika tsaya a nan? Shigo mana." A sanye ta ƙarasa shigowa yayin da ta nufi wajen Fafa kai tsaye ba tare da ta kalli Sadiq ba. Shi kam Sadiq tun da ya ji Fafa ya kira sunanta na ga ya fara latsa wayar shi. To fa. Sanye take cikin kayan bacci na t-shirt 'yar ƙarama daidai jikinta da wando tirikwata a ɗaure gashinta a tsakiyar kai. Ya yi buzu-buzu amma kuma duk da haka ta yi kyau sosai. Hanifa ta zauna a kan kujerar da Fafa yake zaune ta maƙale a jikin shi kamar mage ta ce, "Ga ni Fafa." "Baki iya gaisuwa ba ne baby, baki ga mijinki ba ne a zaune?" Turo baki ta yi a karo na farko ta ɗago kai ta kalle shi, wani irin buga zuciyarta ta yi dalilin masifar kyan da Sadiq ya mata. Sanye yake cikin wani yadi off white wanda aka yi ma ɗinkin half jumper. A yanzu haka fa ba wai ya ɗago kanshi ba ne, kawai side view ɗin shi take kallo, amma kuma ba ta taɓa ganin namiji mai kyan Sadiq ba a rayuwarta. To amma kuma me, ta tsane shi. Hararar shi ta yi sannan ta ce, "Ban gan shi ba ne Fafa." "Tunda kin gan shi sai ki gaishe shi." "Ina wuni," ta faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa yadda ta san ba zai ji ba. Cikin mamakin ta sai ta ga ya ɗago ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Lafiya lau Mrs. Bunza." Ran Hanifa ne ya mugun ɓaci jin ya kira ta da sunan da ba ta so. Wata muguwa harara ta gabza mishi sannan ta ce, "Ba na ce ka daina kira na da Mrs. Bunza ba?" Ta kalli Fafa cikin shagwaɓa ta ce, "Fafa, ka gaya mishi ya daina kira na da wannan sunan." Shi kan Fafa a ran shi ya ji daɗi a dalilin yadda Sadiq ya kira ta da sunan family ɗin shi. Allah ya sani da sauran shi ne auren nasu ya ɗore don kuwa yana bala'in son Sadiq. To amma kuma daga yanayin yadda yake gani Hanifa ba za ta daɗe a wajen shi ba idan ma ta gyara halin nata ya gode wa Allah. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.